نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan darasi shine mai namba 207, yau 28 ga watan uku, watan Rabiul Awwal, bayan shekarar jata 47 bayan 401, yau 21 ga watan tara, watan Septemba 2025. Yakon Allah za mu tashi a shafi na 250, a shafi na 250, babi na 327, babi na 327, bab la yaqulu shay'in la ya'lamu Allahu ya'lamu. Wannan babi ne wanda malam yake so ya jawo hankalinmu zuwa ga wata ɗabi'a. Wannan ɗabi'ar alhamdulillah mu ba ma yin ta, Larabawa ne suke yin ta kuma tun a wancan lokaci. Shine mutum ce ban sani ba, ai Allah ne ya sani. Ban sani ba, ai Allah ne ya sani. Ba dan ya nuna jahilcinsa ko rashin saninsa ga matsalar ba, sai dai ya nuna maka cewa ai ya san abin amma ba zai faɗa ba, ai ma Allah ya san abin. To ni dai ban fahimta, ina jin ba mun cika wannan ɗabi'ar ba a wannan ƙasar, ba na jin muna irin wannan al'adar. Shi yasa Imam Nawawi yake cewa fil azkar, inna min aqbahil alfaz al madmumati ma ya'taduhu kathirun minan nas. Daga cikin lafazuzzuka munana wanda wasu mutane da dama suke amfani da su a wajen maganar su, idza arada ahaduhum an yahlifa, dan ɗayan sai so ya yi rantsuwa ala shay'in akan wani abu, ya tawarra'u min qawlihi wallahi, yana dan gujewa ko yana jin tsoro ya rantse da Allah akan matsalar, karahatul hanath, kada kafara ta kama shi, aw ijlalan lillahi ta'ala, ko kuma dan girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai ya ce Allahu ya'lam ma kana huwa kaza wa nahwahu. Allah ya san ma kaza din dai, eh Allah ya sani ai, wato kai ma ka sani, wato Allah ma ya sani. Sai ya faɗi irin wannan, ba zai ce wallahi ba, wani ka rantse mana, ai Allah ma ya san abin haka ne, irin wannan uslubin. Fa in kana sahibuhu tayaqqana al-amr, idan ya kasance mai wannan magana ya tantance tabbas wannan magana haka ne a ransa, kama qal, to fala ba'sa biha. In ka ce ai Allah ya sani, wato kai ma ka san Allah ya sani, kuma abin da kake faɗan haka ne, to wannan babu matsala in ji malam. Wa in shakka fi zalika, amma idan ya shakka akan abin, ba shi da tabbaci 100% akan abin da yake faɗa, fa huwa aqbahul qabahi, wannan yafi komai muni, yafi muni muni, li'annahu ta'arrada lil kadhib, saboda wannan mutum yayi ƙarya Allah ta'ala, yayi wa Allah ƙarya. Matsala ce aka tambaye ka, aka ce kamar farashin dala nawa ne, sai ka faɗi ko kirdadan abin da baka sani ba, sai aka ce ka rantse, ce a'a, har sai na rantse, ai Allah ya sani, ai Allah ya san abin da nake faɗa haka ne. To dan ƙarya ne ka kai wa Allah shaida akan ƙarya, kuma kai wa Allah ƙarya. Idan kuma gaskiya ne, to wannan la ba'sa bihi, babu laifi idan mutum ya haka. Shi yasa malamai suka ce faɗin mutum ya ce Allahu a'lam daban da Allahu ya'lamu daban. Allah ne mafi sani. Wani mai hukuncin kaza? Allah ne ya sani, ni ban sani ba. Kaga uslubinka da yanayinka yana ce baka sani ba. Amma akwai bambanci tsakanin ka ce Allah ma ya sani, eh Allah ya sani. Kaga alama cewa wato Allah ya san abin da ka sani kenan. Dan mutum bai bayyana jahilcinsa ba akan matsalar, to babu kyau mutum ya dinga faɗin haka. Shine hadisin da za mu ɗauka, hadisi mai lamba 764. Qala al-allamatu al-Bukhari yake cewa qala haddathana Ali ibn Abdullah. Wannan Ali ibn Abdullah wani sa'in Bukhari sai ce masa haddathana Ali, ko ya faɗi sunan mahaifinsa Ali ibn Abdullah. Shine babban malamin sa Ali bin Madini, babban malamin da ya shahara a ilimin hadisi, wanda shi kansa Imam Bukhari ke cewa mastasghartu nafsi illa inda ibn Madini, ban taba kaskantar da kaina ba wajen ɗaukan ilimi sai wajen Ali bin Madini. Mutum ne wanda yake kamar da Imam Nasa'i yake cewa ka annama khuliqa lil hadith, kai ka ce Allah ya shi dan hidima wa hadisi da sanin illoli na hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Ali bin Madini, Allah ya ɗauke sa a shekara ta 237. Imam Bukhari da Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i da ashabu kutub sunna sun rawaito masa. Qala haddathana Sufyan, malamin sa shine Sufyan ibn Uyayna.
Shi ma kansa Sufyan yake cewa ai Ali bin Madini ya ce kuntu ata'allamu minhu akthar mimma yata'allamu minni, wato ni ina koya daga wajen Ibn Madini fiye da shi ke koya daga gare ni. Kuma ana samun irin wannan, kaga malami da ɗalibansa, ɗalibin Allah ba shi hazaka, yana fahimta nan da nan sai ga ya ɗauki karatu a wajen malaminsa. To malaminsa shine Ibn Uyayna Abu Muhammad al-Kufi, mutumin Kufa, kuma ya zauna a garin Makka, thiqa ne, Hafiz ne, faqihi ne, Imam ne, hujja ne. Yudallis, yana yin tadlisi. Mai tadlisi shine wato a ba da abu kamar barbarayin yawa, ka kasa gane hakikanin abu na hadisi. To amma idan ya tadlisin nan yana yi ne akan athiqat. So ai athiqat wato ruwat wanda suke tabbatattu an san su, wanda ba su da illa. Illar tadlisi shine ka dallasa abu, ka sa ai a fahimce shi sabanin yadda yake hakika. To wannan illa ce. Ko ka yi tadlisi akan mutane masu ƙarya, ka samu mutum jabu, fake, forgery, ba na hakika ba, ka lullaba masa tufafi na hakika. Kamar kura ce ka sa mata buzun tamakai da awakai, amma ciki mummuna, waje kuma abu mai kyau. To wannan babu kyau, ya zama algus, babu kyau mutum yawa al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ibn Uyayna Allah ya ɗauke sa a shekara ta 198, ashabu kutubu sunna sarwaito masa, ina mai shekara 91 Allah ya ɗauki ransa. Qala yake cewa qala Amr, wannan Amr shine Amr bin Dinar al-Makki. Mun samu mutanen Makka guda biyu, da Ibn Uyayna al-Makki da kuma wannan bawan Allah Amr ibn Dinar al-Makki Abu Muhammad al-Athram al-Jumahi maulahum, thiqa ne thabtun tabbatacce, daga tabaka ta huɗu ta malaman hadisi. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare su da baban da dan, sabon ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Yace la yaqulanna ahadukum. To wannan waye faɗa? Sahabi, mawqufin sahabi kenan. Idan sahabi ya faɗi magana bai ce sallam ya faɗa ba, sai a ce wannan magana ce ta sahabi, mawquf ne na sahabi. Idan sahabi ya ce qala sallam, sami'tu sallam yaqul, annabi sallam ya jingina magana ga annabi sallam, sai a ce wannan hadisi ne marfu'i, ya zama addini, ya zama hujja ga musulmi gaba ki. Amma maganar sahabi yusta'nasu biha, ana amfani da maganar sahabi lokacin da babu Qur'ani babu hadisi. To sai magana wa? Sai a kawo maganar sahabbai. In ba maganar sahabbai, za zo maganar tabi'awa. In ba maganar tabi'a, za zo maganar tabi'al atba. To haka haka har a zo kanmu. Bisa haddadi ne kawai mutum a wannan zamani ya bugi ƙirji ya ce matsala kaza kaza ce. Akwai haddari ƙwarai da gaske. Malamin da yake so ya rage wa kansa tambayoyi ranar gobe kiyama, to lallai ya je ya lalabo daga sama. Kuma ya fi sauƙi, kana da reference, kana da hujja a wajen Allah, malam wani ne ya faɗa, kuma a gwargwadon fahimtar ka kana gani daidai ne, ijtihadi ne. Ya fi sauƙi akan kai tsaye ka yanke magana gidigal, ko da kai za a kama ba su ba. Allah ka mana afuwa. Yake cewa la yaqulanna ahadukum li shay'in la ya'lamu. Kada mutum ya faɗi irin wannan batu, ai ban sani ba, Allahu ya'lamu, ai Allah ne ya san shi. A siffar da ka faɗa za a gane cewa ai ka san abu, kuma ka jingina ilimin ga Allah. To idan ka sani na hakika ba matsala, amma idan ƙarya ka yi, to ka yi faɗi ƙarya, ka yi wa Allah sharri cewa Allah ya san wannan ƙaryar da kai ka san kake faɗa ta ƙarya ce, kun kace Allah ya san ta. To wannan shine aibin da malamai suke faɗa. Aqbah, inda Imam An-Nawawi yake faɗa, yake cewa inna min aqbahil alfazil madmuma, mafi munin lafazzuka marasa kyau da mutane suke amfani da shi da yawa irin wannan lafazi. Yace wallahu ya'lamu ghayra zalik, bacin Allah ya san sabanin haka, wato abin da kake faɗa ba haka ba ne. Fa yu'allimu Allahu ma fa ya'lamu Allahu ma la ya'lam, Allah yana sanin abin da shi wannan mutum bai sani ba. Fa zaka inda Allah azim. Inji Ibn Abbas ya ce wannan magana magana ce mai girma, bai kamata mumini ya amfani da ita ba. Allah kai mana afuwa. Idan mun duba wannan ruwaya za mu ga ta zo a cikin Musannaf Abdurrazzaq, hadisi mai lamba 15964, ta hanya Sufyan ibn Uyayna an Amr ibn Dinar bihi. Wato wannan ba hadisi ba ne, wannan asar ne. Akwai mace tsakanin hadisi da kuma asar. Hadisi shine abin da aka ɗauko shi daga jama'a sallam, maganarsa, aikinsa, abin da aka yi a gabansa bai hana ba, ko magana game da siffarsa, ko magana game da halayyarsa sallam, ko magana game da tarihin rayuwarsa har zuwa fakorsa, shine alhadith ko shine sunna. To amma wannan shine al'athar, wato maganar wato sahabi ko abin da aka ɗauko daga wanda ke ba sahabi ba. Sai babi na gaba, babi na 328, babu Qausul Quzah. Qausul Quzah, qaus shine baka. To Qausul Quzah wato suna ne ake amfani da shi kamar rainbow, wato rainbow wanda ake amfani da shi wanda ke zuwa lokacin ruwa, shine bakan gizo. Abu ne mai kala-kala wanda in ka je ba ka ya taba shi ba, wato kamar iska ce, gaseous ne suke afkuwa, Allah ke kawo su don su hana ruwa. Mafi yawan mutane sun yadda abin nan yana hana ruwa, kuma kamar ka ce an jarraba sau da yawa in Allah ya fito da shi sai ga ruwa ya tsaya. To za mu so mu ji sirrinsa, me yake afkuwa a irin wannan. Hadisi mai lamba 765. قال حدثنا الحسن ابن عمر شيني ابن شقيق الجرمي أبو علي mutumin Basra, ya zauna a garin Rai, saduqun ne a addininsa. Yan hadisi ya zo a cikin isnadinsa akwai rawi saduq, to hadisin ya sako daga sahihi ya koma hasan. قال حدثنا عبد الوارث شيني ابن سعيد ابن ذكوان العنبري مولاهم أبو عبيدة التنوري هو التنوري mutumin Basra, thiqa thabtun ruwan bil qadar wa lam yathbut anhu, wato an jefe shi da mazhaba ko aqida ta qadariyya, amma abin bai tabbata gare shi ba. Shine Abdul Warith, daga cikin wato malamai masu marhala ta takwas, kuma Allah ɗauke sa a shiga ta 80, thiqa ne thabtun, tabbatacce wajen ilimin hadisi. An Ali ibn Zaid, daga Ali ibn Zaid shine ibn Abdullah ibn Zuhair ibn Abdullah ibn Jad'an At-Taymi al-Basri, asalinsa daga Hijaz, wato asalinsa Hijazi ne. Idan ce Hijaz shine Makka, Madina, Daifa, asalinsa a wannan kewayen yake. Wa huwa ma'ruf bi Ali ibn Zaid, shine Ali ibn Zaid ibn Jad'an. Ana jingina babansa zuwa ga kakan kakansa. To wannan bawan Allah da'ifi ne. Hafiz bin Hajar ce da'ifi ne, malamai sun ce da'ifi ne. Imam al-Albani kansa ya da'afa wannan hadisi da muke karanta shi a nan. Saboda akwai Ali ibn Zaid ibn Jad'an mai rauni ne. Sannan akwai Yusuf ibn Mihran. Wannan Yusuf ibn Mihran nan layyin ne, hadisin sa mai laushi ne. Sannan ba wanda ya to daga gare shi sai wannan Ibn Jad'an. Wa ya rawaito daga gare shi ba thiqa ba, mai laushi, mai rauni ya rawaito daga gare shi, shi kuma ba a san shi ba. To kaga irin wannan. Saboda haka wannan hadisin mai rauni ne, bai inganta ba. Amma saboda fiqhin hadisi za mu karanta, ko malam ya kawo shi saboda za mu ji hadisin da yake tabo wani abu irinsa, zai iya ƙarfafa wani abu daga cikin lafazinsa. Qala haddathani Yusuf ibn Mihran, daga Yusuf ibn Mihran shine wato wanda yake al-Basri, mutum Basra. Laysa Yusuf ibn Mahik, ba shine Yusuf ibn Mahik ba. Akwai Yusuf ibn Mahik, shi ma sunansa Yusuf ibn Mihran ibn Mahik al-Makki, wancan thiqa ne, amma wannan layyin ne, ko ba wanda ya fito daga gare shi sai Ibn Jada'an din. To da aka ce mutum fihi lin, ya da taushi a hadisi, ba shi da ƙarfi kenan. Kaga hadisin sa wato flexible ne, ba tabbaci, ba ake amfani da hadisin sa ba. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce, dazu muna magana akan Abdullahi dan Abbas, yanzu mun sake kawo ta magana akan Abdullahi dan Abbas. Me yake cewa? Almajarratu, almajarra babu min abwabis sama, baba ce da babu ce, wato do ce, entrance ne daga entrance na sama, wato ƙofa ce ta shiga sama, ita ce majarra. To mecece majarra? Malaman falaki suke cewa shine albayad annasi, shine hasken da za mu gan shi a sama. Yanzu ba ma iya ganin sa saboda hasken birni, hasken fitilu ko ina, amma da za mu je dokar daji inda babu hasken fitila, zaka iya ganin majarrar. Za ga wani haske ne cunkus, za ga kamar ɗigo-ɗigo na haske a kewaye da shi, ya ce majarra. Suka ce a gefensa akwai wuta ta kewaye shi. Wani suka ce kuma hayaƙi ne na ƙura wanda ya haɗu da wutar da kuma su abubuwa da wanda Allah kaɗai sun kome su suka kewaye shi, ɗigo ne mai ƙarfi za gan shi a sama. To wannan a turanci kenan aikinsa suna galaxy, idan ce galaxy. To da larabci kuma ana kinsa majarra, wanda za mu bayani akan shauran insha Allah. Yace almajarratu babu min abwabis sama, ƙofa ce daga cikin ƙofar sama, wato kamar madkhal, entrance na hanyar shiga sama. To haga duk jirgin mu ba mu da iko mai jirgin da zai je. Wanda zan yi bayani akan maganar majarra insha Allah. Wa amma qausul quzah aw qaus quzah fa amanu min al-gharq.
Amma shi rainbow ko bakan gizo fa amanu min al-gharq, wato samun aminci ne idan ya zo, amintuwa ake gabarin wato a samu ruwa ya ambaliya ya banna. Bi ma'ana bakan gizo yana hana ruwa ya tasiri ya hallaka jama'a. Mafiya bakan gizo na zuwa wajen inda ake samun wato ruwa yake shallal, ruwa inda yake fadowa daga kan dutse, za ka gan shi ya fito a wajen don ya riƙe ƙarfinsa. Ko kuma idan hadari ya haɗu ya haɗu irin mai tsiri ɗin na ɗaya kan ɗaya, to sai ga Allah ya kawo rainbow ya tare wannan ruwan ya rage shi. Yasa ya ce amanun min al-gharq. To wannan faɗin sa bai ce annabi ya faɗa ba, bai kuma ce Allah ya faɗa ba. Zai iya yiwa al'ada ce da suka taso a kanta, suka san wannan al'amari, kuma yau da gobe kamar mu ce mutum ina garin nan, rana tana fitowa ta gabas, haka na buƙatar sai na kawo maka ayar Qur'ani ko hadisi? Babu. Rana tana faɗuwa ta yamma, baka buƙatar sai na kawo maka Allah ya ce annabi ya ce, saboda na taso na gani, kuma iyayena sun taso sun gani, kuma an faɗa, kuma haka muke gani. To wannan batun da yake faɗa bai ce Allah ya faɗa ba, bai ce Annabi sallallahu ya faɗa ba, ta ilimin su ne na rayuwar yau da kullun yake faɗa. Kuma ba hana mutum faɗan irin wannan ba. Ba za ka ce mutum kul kai magana ba sai aya da hadisi, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yace fa amanu min al-gharqi ba'da qaumi Nuh alaihi salam. Wato wannan rainbow din bai fara zuwa ba sai bacin mutanen annabi wato Nuh alaihi salam, Allah ya halaka su. To sai Allah ya fito da wannan rainbow din, shine Qaus Quzah, yake hana ruwa ya banna, ya ruguza mutane ko ya ruguza gidaje, ya ambaliya. Shi ma wannan nasi ne? A'a, zai iya al'ada ce aka ɗauka, saboda Abdullahi dan Abbas ya ɗauki wasu hadisai Isra'iliyat da wajen wasu sahabbai wanda suka musulunta cikin Yahudawa, kuma ya amfani su cikin tafsirinsa. To amma wannan hadisi bai inganta ba. Wannan hadisi bai inganta ba, kamar da Imam Al-Albani ya za a fashi da sauran malamai. Sai babi na 329. Malam ya ce babul majarra kansa, shine inda nace zan bayani akai. Al-majarratu ita ce galaxy. Galaxy ba mu ita da Hausa. Ita galaxy wato cincirundo ne na manya-manyan taurari suka haɗa a sama, wanda a cikinsu akwai manya-manya akwai ƙanana. A cikin manya-manyan akwai abin da ke kiransa da suna wato black hole. Shi black hole ɗin wani irin wato dimension ne, wata irin halitta ce Allah ya ce mai duhu za ka gan shi, duhu za ka gan shi, kewayensa kuma mai haske, amma cikinsa kuma rami ne. Duk abin da ya zo kusa da shi sai ya zuƙe shi ya faɗa ciki. Haske ne, iska ce, jiki ne, duk wani jiki, object, star ko menene ko dutse sai ya faɗa cikinsa. Zai dawo ba, ya tafi kenan. To malamai da suka bincike sai wasu malamai suka ce ai Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. Was sama'i wat tariq wama adraka mat tariq an-najmu ath-thaqib. At-tariq kwanakin baya ina ji wani shekaru 30 sai suka je na ƙara ƙun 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 ƙun. At-tariq shine bako mai ƙwanƙwasa ƙofa, yatruqul bab. Man at-tariq, wa mai ƙwanƙwasawa? Ana, suka ce ni ne. Who is knocking the door? Knocking shine at-tarq, yatruqu, yana ƙwanƙwasawa. Allah ya kira sunan taurarin at-tariq. Wa ma adraka ma at-tariq, wa baka labarin ilimi game da at-tariq? Yace an-najmu ath-thaqib, tauraro ne wanda yake da suqub. Me as-suqub? Huda daga ciki. Abin ya zo zai shiga cikin sa. Duk wani ƙarfar magnetic force gare shi wanda ke janye abubuwa ke fada ciki. To tura mafarkin su ganin suke in sun shiga ka tafi wata duniya kenan. Su da ke ba su su mutu, ba su da aljanna, so suke shiga wani dimension, wata duniya a rayu a wata duniya. Amma Allah ya fi ƙarfin su. To a cikin wannan majarra din, wannan galaxy din, akwai irin wannan black holes din kala kala. Allah kaɗai ya san yawan su. Sannan a cikin black hole akwai kuma abin da ake kiransa da suna Darbut Tabbana da Larabci, shine Milky Way a Turance da suke faɗa Milky Way. Milky Way shi kuma ya ƙunshi, consist of wato system na rana irin tamu kala-kala, billions of it. Mu muna cikin wani system ta rana da rana da Mercury da Jupiter da Uranus da Neptune da Saturn da Earth, duk muna kewaye guda 11 da ƙarin da aka hango. Muna kewaye juna, muna tafiya a cikin wani system na Milky Way. To akwai irin mu da yawa, su ma billions ne a irin wannan tsarin ranar, biliyoyi. To hall, muna cikin hall ɗin, a cikin hall ɗin, black hole ɗin, muna nan da yawa, biliyoyi.
Sannan mu kuma a cikin irin namu na Milky Way ɗin akwai ranar mu, muna nan da yawa a ciki. Haka wato jiki ne cikin jiki wanda ya tsallake ta ɗan adam. Yasa yanzu ilimin da ya zo mana kawai almajarra ce, majarrar mu da muke ci, galaxy ɗin mu. Duk sun ce akwai galaxies da yawa, amma ilimin da ya zo mana game da galaxy tamu ce kawai, sauran bamu da ilimi a kansa. Ina jin 1950s aka aika da wani jirgi mai tafiya mai gudun tsaya, aka tura ya sama, yake aiko da labarai. Da suka nuna tafiyar da ya yi wajen shekara wajen 40 yana tafiya, inda ya bai nisa ba. Sannan inda ake so ya fita daga cikin wannan galaxy din, ya fita ya je ba da labarin me yake faruwa, za a yi shekara wajen billions of years kafin ya fita. Haka ba zai fita ba kenan, ba zai fita ba kenan. Saboda haka wannan ilimi ne Allah ɓoye kansa sani. Amma za mu ji hadisin me aka ce. Hadisi mai lamba 766, qala haddathani al-Humayd ko al-Humaydi. Wannan bawan Allah al-Humaydi shine Abdullah ibn Zubair ibn Isa, Baƙureshe ne kuma kabilar Asad, Asadi ne. Abubakar thiqa ne, hafiz faqih, ajallu ashabi ibn Uyayna, wato cikin manyan manyan ɗaliban Sufyan ibn Uyayna. Wannan bawan Allah ya zauna a garin Makka, Allah ya ɗauki ransa a shiga ta 119. Wani suka ce bayan haka. Imam Hakim yake faɗa, kana al-Bukhari idza wajada al-hadith an Humaydi, Imam Bukhari idan ya ga hadisi daga wannan bawan Allah Humaydi, shi wanda daga Ibn Uyayna, la ya'duhu, baya tsallake shi ila gairi, zuwa ga wani hadisi. Sau da aka ji Bukhari ce haddathani ko haddathana al-Humaydi, akhbarana al-Humaydi. Mafi yawan yi ga hadisi ga na Humaydi ga wani, sai ɗauki hadisin Humaydi saboda tabbatacce ne wajen ilimin hadisi. Shi kuma ce qala haddathana Sufyan, shine Ibn Uyayna al-Hilali al-Makki, wanda ke imam ne, thiqatun hujja la yujara. An Ibn Abi Husayn. Ibn Abi Husayn shine Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Husayn ibn al-Harith ibn Amir, mutum Makka. Mun samu mutanen Makka guda uku. Thiqatun, thiqa ne darajajje, alim bil manasik, ya san hukunce hukunce na nusuki na aikin haji da makamantansu. An-Nawfali da kabilar Nawfal, thiqa ne yarjajje. Malai ce wa ghairuhu, wato an ibn Abi Husayn wa ghairihi, bai faɗi shauran wa ghairu da wasu suwaye su bai faɗa ba. Baka to mu ba ruwanmu da wanda bai faɗan ba, za mu kalli wanda ya faɗa ne sai mai hukunci akan hadisinsa. An Abi Tufail, shine Amir bin Wathila ibn Abdullah bin Amr Al-Laythi, Abu Tufail. Wannan bawan Allah daga cikin ƙananan sahabbai shine Abu Tufail Amir bin Wathila. An haife shi a lokacin yaƙin Uhud, ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun yana yaro. Sannan ya rawaito hadisi daga sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali da sauran sahabbai. Allah ɗauke sa a shekara ta 110, shine akhiru sahabati mautan. Idan aka zo quiz aka tambaye ka wane ne ƙarshen sahabbai da ya mutu, shine wannan bawan Allah, shine Abu Tufail Amir bin Wathila. Allah ɗauke sa a shekara ta 110, shine na ƙarshen sahabbai wanda Allah ya ɗauke su. Sa'ala Ibn Kawwa Aliyan. Ibn Kawwa, wa Ibn Kawwa shine Abdullahi ibn Aufa ko Abdullahi ibn Abi Aufa, shine Alqama ibn Khalid ibn Harith al-Aslami, sahabi ne, shi ma sahabi ne. Ya je yaƙin Hudaybiya. Sannan ummira, Allah ya bashi shekaru masu yawa, bawan Allah, ummira tawilan wa daharan. Allah ya ɗauke sa a shekara ta 87 bacin jama'a sallallahu alaihi wasallam. Shine ƙarshen wanda ya mutu daga cikin sahabbai a garin Kufa, shine wannan bawan Allah Alqama ibn Khalid, shine Ibn Kawwa. Ya tambayi Sayyidina Ali anil majarra, mecece majarra, me ake nufi da galaxy? Kala ya ce huwa sharju sama. Sharj shine kamar dubara inda mutum yake zubar da abin sa mara kyau, dubara kenan. Wato kamar inda iska take fitowa ko wani abu inda manumfasa, shine kamar vent, kamar wajen ventilation kenan, ko kuma rectum, kaga inda dubara kenan, inda abu yake fitowa, ko anus, shi sharju sama. Wa minha futihatil ma'u bima'in munhamir. Daga wannan guri Allah ya aiko da ruwan nan ma'in munhamir, ruwa ne wanda yake wato musab bi shidda, ruwan da ke sakowa da ƙarfi. Kaga ya dace da ruwan da Allah ya aikowa da Annabi Nuhu alaihi salam. Shi sa theory din Wato evaporation na Turawa, za ga theory din wato bai kama da gaskiya ba. Su yadda suke nuna cewa ruwan teku ne yake yin evaporation, yake yin sama, sai ya girgije, sai girgije tare shi, sai bi garuruwa ya barbaza musu. To a sai mu ce akwai salty water, akwai ruwa mai gishiri. Me yasa idan ruwan sama ba ma jin gishiri a ciki? Ya kace sai mana wayo su ce tayi da ya hau sama ya zama kankara ya daskare. To sai mu ce musu in ka sa ruwa mai gishiri a cikin firinji ya daskare, yana canza ɗanɗano? Ba ya canza. Zai iya ruwa ya zama evaporated ya sama din ya zama ruwan sama, amma ka duba yawansa da yake saukowa daga sama ya sake koma cikin rafin. Kuma idan ya kasance shine zai fito daga sama ya sako ƙasa, ya kamata a ce idan ya yi sama ɗin za ga alama an yashi. Idan an zo tsunami ya ake yi? Ai idan aka samu earthquake a girgizar ƙasa a cikin ruwa, ruwa mai yake janyewa yake, sannan ya dawo ya ambaliya. To misali ruwan da ke sama ba magana yana janyewa daga cikin teku, amma zai iya ya ce kimiyya ɗin wato quantity ɗin da ruwan da yake sama yake baya da yawa, ta yi 5% ko 1% ma yake yin sama, amma ruwa daga sama yake. Saboda ruwa yana zuwa da arziki, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Tabbas mutum in ya hau jirgi zai tsallake wajen wannan giragizan da suke ruwa, zai tsallake. Akwai jirgin da zai hau ya tsallake inda ba a ruwa kwata-kwata. To amma Allah ya iko ya sako da rahamarsa yadda kana ji kana gani ba za ka ganta ba, sai daga baya ka ganta. Yanzu sun gano wata teku, teku ce mai zaman kanta a sararin samaniya, ita kanta ta ninka duniyarmu guda miliyan, haka suka faɗa. Wato ruwan da yake teku a duniya za a same shi a sanya wani tiriliyan kaza. Ruwa ne kawai yake zaune, babu ƙasa tare da shi, babu bishiyoyi, ba abin da kare shi, a sama yake. To faɗin Sayyidina Ali a nan, wa minha futihat alma'u as-sama'u bima'in munhamir, tanan aka fito da wato ruwa ya sako munhamir wanda Allah ya halaka annabi Nuhu alaihi salam. Yace sharju sama'i, wato hanya ce da iska sama take fito da abubuwa wanda kamar wastage kenan wanda ba a so, wallahu a'lam. Wannan hadisi na Sayyidina Ali in ka duba ya zo a cikin al-Mukhtara na Diya al-Maqdisi, sannan ya zo ta hanyoyi da dama wanda isnadin sa bai da matsala, isnadin sa bai da kuma, sannan magana ce ta sahabi, bai ce annabi ya faɗa ba ko bai ce ayat Qur'ani ba, sai mu ce mawqufus sahabi, sahabi ne ya faɗa, ya sharhi game da wannan, wallahu a'lam. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 767, qala haddathana Arim, shine Muhammad al-Fadl as-Sadusi Abu Nu'man, mutumin Basra, thiqatun thabtun, tabbatacce. A ƙarshen rayuwarsa ya samu matsala hadda hadisi. Idan mahaddacin hadisi ne ya samu matsala a ƙarshen rayuwarsa sai a saka ya shi. Idan yana da ɗalibai masu kirki kenan, ko yana da 'ya'ya masu hankali, sai ya saka ya shi, hana shi ba da hadisi. Saboda zai iya ba da hadisi gurɓatacce ko ba da hadisi mara kyau, to sunansa kuma ya ɓaci, ya distorted din, ya destroy image ɗinsa, matsayinsa a wajen al'ummar musulmi gaba ki, saboda ya ba da hadisi mara kyau. To shi wannan bawan Allah Arim ya samu matsala ƙarshen rayuwarsa. To haka hadisan da ya bayar ƙarshen rayuwarsa ba za a karɓa ba, hadisan da ya bayar kafin lokacin da ya samu wannan rashin lafiyar da za a karɓa insha Allah. Thiqa ne thabtu malami Imam Bukhari. Qala haddathana Abu Awana, shine Al-Waddah Al-Yashkuri Al-Wasiti Al-Bazzaz, mai sai da yadi. An faɗi mai sai da yadi idan sana'a ba aibi bace. Ka san malaman hadisi da sana'arsu, kai ma ka samu hadisi, kar ka zo masallaci Allah ya baku mu samu, ina muku hadisi lalle ku kawo. Babu laifi mutum ya ba da ilimi ya karɓa, ya halatta. Mutum ya koyar da Qur'ani ya karɓa, ya halatta. Amma kai mutum ya dogara da wannan sana'ar ko da yaushe. Kana business sannan kuma kana koyar da Qur'ani ana biyan ka, kana business kana koyar da hadisi ana biyan ka, kamar ni kenan alal misali. To mashhurin bi kunyatihi, misali na bayar, ya shahada alkunyarsa thiqatun thabtun, thiqa ne yarjajje, shine Abu Awana. Sunansa Abu Awana, ya shahara da wannan suna bawan Allah. Zaka ji maganar sa wajen fiqhu, qala Abu Awana ya ce kaza, ya ce kaza. An Abi Bishr, daga Abu Bishr shine Ja'far ibn Iyas Abu Bishr Abi Wahsha ko Abu Wahshiya, thiqatun min athbatin nas fi Sa'id ibn Jubair. Daga cikin manya-manyan ɗaliban Sa'id ibn Jubair wanda ya fi gane hadisansa. Saboda akwai ma a cikin ɗalibai akwai wanda ya fi gane karatunka. To dan ɗalibai suka zo su ɗauki ilimi bacin babban malam bayan, sai a cikin ɗalibansa wane ne fa fahimtar karatun malam? Sai a je wajen wanda ya fi fahimta.
Sabanin aje wanda shi kawai ya ɗauka ne bai gane ba, ka sai ka ɗauki shirme a ciki baka sani ba. Shi wannan bawan Allah Abu Bishr, Imam Shu'ba ya za'afa shi a riwayarsa ta Habib ibn Salim da kuma Mujahid. To amma a wajen malamin sa Sa'id ibn Jubair hujja ne. Shi yasa malam bayan Bukhari ya rawaito hadisin daga Sa'id ibn Jubair a wannan guri. Yace an Sa'id ibn Jubair, wa Sa'id ibn Jubair shine al-Asadi da kabilar al-Asad maulahum, mutumin Kufa, thiqatun thabtun faqih. Sa'id ibn Jubair thiqa ne, thabtun ne tabbatacce, yarjejje kuma faqihi ne. Daga tabaka ta uku a cikin malaman hadisi. Riwayarsa daga Nana Aisha da kuma riwayarsa ta Abu Musa al-Ash'ari duka mursala ce, wato bai gansu ba. Bai gansu ba. An kashe shi, waye kashe shi? Hajjaj bin Yusuf ne kashe shi. Bawan Allah na ko shekara 50 bai ba. Shine ƙarshen wanda wato Hajjaj bin Yusuf ya kashe, wanda aka ce din yana mafarki yana ganin sa, sai tashi a firgice ko da ya ci haƙƙinsa, ya ci zarafinsa. Bawan Allah ne Sa'id ibn Jubair, mai gudun duniya, mai ilimi, mai tsoron Allah. Allah ka ba mu irin wannan. Shi kuma daga malaminsa Abdullahi dan Abbas, sabu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara da a gare shi, yace alqausu aman, rainbow bakan gizo aminci ne daga Allah, li ahli al-ardi, ga mutanen duniya, min al-gharq, wanda ke hana su wato ruwa ya kisfar da su, ko kuma ruwa ya lalata lamarin su, ko ruwa ya ruguza gidajen su. Sai ga ya zo hadari ya taso, daga ya fito kaga ja bulu yellow, sai gan sun zo, sai ga ruwa ya ɗauki ikon Allah, ko ruwan sai ya fi mai kun aishi mai ƙarfi, an ce ko tsawa ba a yi a wajen. Amanu min Allah, Allah ya kawo aminci ta hanyar wannan al'amari. Shine qausu quzah da larabci, ko alqaus. Alqaus shine baka, kamar yadda ake baka ta kifiya yadda ake harbi, to haka yake kaman baka, to haka shi ma Bahaushe yake bakan gizo. Wal majarratu, ita ko majarra da ake magana galaxy din ta sama, babu sama'i, ya ce ƙofa ce ta sama, alladhi tanshaqu minhu, wanda tanshaqu take numfasawa daga ciki, wato sama tana da ƙofa take numfasawa. To haka magana ta so ta kama da irin maganar Sayyidina Ali yake cewa minha futihat as-sama'u al-munhamir, minha futihat as-sama'u ma'an munhamir, wato daga nan sama ta buɗe ko ta ba da ruwa wanda yake mai kwararowa, wanda shine ake ganin wanda ya hallaka mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. To wannan batu Abdullahi dan Abbas ya faɗa, Sayyidina Ali ya faɗa, kaga akwai haɗuwa kenan akan maganar, amma duk ba su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, ba sai kuma Allah ya faɗa ba. Yasa wani suke cewa tayu ilimi ne da yake ya bazu yau da kullum ake sani, kowa ya faɗe shi, wallahu alam. Wannan hadisi da muka ɗauka, hadisi mai lamba 767, Imamu wato Tabarani ya rawaito a cikin Mu'jam ɗinsa da kuma Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, hadisi wanda ya zo ta hanyar Sa'id ibn Jubair, ba shi da matsala a isnadinsa insha Allah. Sai babi na gaba, babi na 330, babu man kariha an yuqal, babun da yake magana akan mutumin da yake ganin bai dace a ce Allahumma ja'alni fi mustaqarri rahmatik ba. Allahumma ja'alni fi mustaqarri rahmatik, kama addu'a ce, ya Allah ka sanya a cikin tabbatacciyar rahamarka, ya Allah ka sanya ni a cikin tabbatacciyar rahamarka. To me yasa ba a so mutum ya faɗi wannan maganar? Tabbatacciyar rahama a ina take? Daga wajen Allah take. To tun daga wajen Allah take, bai kamata mutum ya ce a sanya shi a ciki ba. Wato tabbatacciya wacce ba ta canzawa, dimin da'iman tana nan. Kaga wannan rahamar ba halittar ta aka yi ba. Shi ce za mu zo mu ji hadisin zai faɗa, ya ce aljanna halittar ta aka yi. Amma mustaqarrir rahmatillah shine Allah, shine gaba ki da, shine tabbatacciyar rahamar da ba ta gocewa. Za mu ji wannan hadisi. Hadisi mai lamba 768, qala haddathana Musa ibn Isma'il, shine al-Minqari Abu Salama at-Tabuzaki, wannan ya shahara da alkunyarsa da sunansa, thiqatun thabt. Qala haddathana Abu al-Harith al-Kurmani, wannan bawan Allah Hafiz yake cewa maqbul ne. Abu al-Harith al-Kirmani Hafiz ya ce maqbul ne, wato an karɓa riwayarsa. Idza tubi'a, idan ya kawo hadisi sai malamai suka rubuto hadisi irinsa ta wata hanyar, sai a ce wannan bawan Allah ya zama maqbul, za a karɓa. Amma idan ya rawaito shi kadai hadisin da filin ba za a karɓa ba.
Shine wannan bawan Allah Abul Harith Al-Kurmani qala sami'tu rajulan, ya ce na ji wani mutum, bai faɗi sunansa ba, amma a gabansa aka yi, saboda tunda yana nan aka yi ba matsala. Amma da a ce akhbarani rajulun, wani ya ban labari an yi kaza an yi kaza, kai baka nan, sai mu ce to akwai matsala, wani ne wanda ya faɗa maka? Amma tunda mutumin da ya faɗa yana nan, shi ma yana nan aka yi, amma bai faɗi sunansa ba, ba matsala. Yace na ji mutum ya ce ya faɗa wa Abi Raja. Wane ne Abu Raja? Shine Imran ibn Milhan, shine Imran ibn Milhan ibn Taym al-Utaridi, ya shahada alkunyarsa Abu Raja. Wani suka ce babansa yana da suna kala-kala ban da wannan. Mukhadram ne, ya samu rayuwa guda biyu, fiqa ne, yarjejje mai mukhadram wanda ya rayu a jahiliya, ya rayu a musulunci. Mu'ammar mai Mu'ammar wanda Allah ba shekaru, kuma Allah baka shekara 80, 90, 100, masha Allah, ce Mu'ammar. Shi ma Mu'ammar Gaddafi falalar suka nema, suka ce masa Mu'ammar Gaddafi, wato mai shekaru. Tabbas ya shekaru akan mulki, ya ga wani shekara 40 yana mulkin ƙasarsa, kuma ya yi abubuwan da ya yi. Ɗan bakin ciki suka shiga da marasa godiya ga Allah suka yi masa bakin ciki, duk da cewa yana wata hanya mara kyau, ɗan Qur'ani ne, bai yarda da sunna ba. To amma dai tsarinsa da yake taimakawa al'ummarsa, wannan ya yi daidai. Aka ce gidaje ke gina a garinsa, in ka gama aiki kai gama digiri, ga gidanka, ga loan babu riba a ciki, ka sai mota, ana ɗauka a hankali, kuma ga aikin yi. Shikenan ya datso musu ruwan teku ya kawo cikin gari, Mediterranean Sea ya fasa ya tsago ta cikin Sahara, ruwa ya shigo ciki, ga mai kuma mai ƙarfi mai kyau. Garinsa bajau, yar ayaban nan da gwanda da abarba da kankana, talaka ya fi ƙarfinsu. Muku a nan sai masu kuɗi. Ka duba ga yadda azumi, wasu ya suke fakin a wajen masu motoci ne. Wannan abun kunya ne a ce yan wannan bayan Allah, wannan fruits ɗin da zaka samu lafiya ka ƙara shekaru a rayuwarka sun fi ƙarfin talaka. Sai dai a baka da mai fasa haƙorin nan, ga sunanta ta bakin diga jirgin can inda ake ɓamɓare ta, goruba goruba da ɗinya da kurna, duk babu ruwa a cikinsu malam, duka ƙeƙeshi ka bushe. Wallahi malam, ai ba daɗi irin wannan. Wannan aka sha mai ruwa ruwa ka ƙara lafiya, idan ka ƙara gani, kunnen ka ƙara ji, fatar ka ta yi kyau. An ce sai mai kuɗi. Shi mai kuɗi mai sa baya samu wannan ni'imar? Saboda ya cika kansa da toxic da acids. Ya ci mai da yawa, mai ya masa yawa, ya sha gases sun masa yawa, tunanin tara kuɗi ya masa yawa. Ya sai ga yana cin su ba sai masa amfani ba. Amma da talaka zai same su, wallahi lafiya zai. Ya ci tuwon dawa, ya ci miyar kuka, ya ci wannan abubuwan, lafiya zai shekaru bajau, ba abin da ya dame shi. Allah ka gyara mana Najeriya. Saboda haka idan muka dawo maganar mu, wannan bawa Allah mukhadram shine man asha hayatain, wanda ya samu rayuwa guda biyu. Kuma ce Mu'ammar, wato ina magana akan Gaddafi, Allah ya ji kansa, Allah sa ya tuba. Saboda duk mutumin da aka kashe shi an ɗauke masa zunubansa, sun koma kan an ratayawa wanda ya kashe shi, za su yi shari'a wajen Allah. Allah mana afuwa, Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe. Sau aka ya ji mutum qala li Abi Raja, ya ce da Abu Raja, iqra alayka, aqra'u alayka salam, aqra'u alayka salam, ai aqulu assalamu alaikum, shine aqra'u alayka salam, ina maka sallama. Wa as'alu Allah an yajma'a baini wa bainaka fi mustaqarri rahmati, ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ni da kai a cikin mustaqarri rahmatihi, wato inda yake tabbataccen rahamarsa a nan take. Qala sai ce, wa hal yastati'u ahadun dhalik, shin akwai ɗayan da zai iya shiga wannan gurin ya samu kansa cikin tabbatacciyar rahama ta Ubangiji? Qala sai ce, fa ma mustaqarru rahmati, ya ce to mecece tabbatacciyar rahama ta Ubangiji? Qala aljanna, ya ce aljanna. Qala ya ce lam tusbe, ce baka daidai ba, ba aljanna bace. Qala ya ce to fa ma mustaqarru rahmati, mecece tabbatacciyar rahama Ubangiji? Qala rabbul alamin, ubangijin talakai. Ita tabbatacciyar rahama wadda ba ta canzawa, ba ta ƙauƙautawa, ba ta gushewa, da rahama da wajen Allah take. Shi sa Allah ke cewa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah. Kaga waɗanda Allah ya sanya fuskar sai haske ranar gobe kiyama. Fuska biyu ce ranar gobe kiyama, in ma fara in ma baka, babu licin a can, ba shafe shafe. Fara ce daga aiki da imani, ko baka ce saboda kafirci da saba Allah. Allah ya shi mu. Amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah, aka ce me? Hum fiha khalidun. Aka ce rahmatillah, Kaga rahama ta Allah ce, ita ce mustaqar rahmati, rahama ta Ubangiji ta sace tabbatacciya daga gare shi take, to baka shiga ciki ba, sai shi zai baka ita. To Allah ka ba mu wannan rahama. Wato wannan hadisi ya nuna mana yadda mutum in zai addu'a ma ya iya addu'a, ya faɗi abin da ya dace. Kada ka faɗo ta addu'a da take ba daidai ba. Kada tsananin kwaɗayin samun rahama Ubangiji ka jefa kanka inda ma bai kamata ka faɗa ba. Wannan hadisi da muka ɗauka hadisi ne wanda yake wato ya zo ta hanyoyi da dama kamar yadda malam ya faɗa. Sannan akwai bawan Allah wanda yake maqbul a ciki. Hadisin da aka ce masa da'ifi, in ya samu ta wata hanya kuma ya zama hasan li ghairihi insha Allah. Hadisi mai lamba 331, babu la tasubbu dahr. Babin da yake magana kar ku zagi zamani. Ka ce Allah tsine zamanin nan, ka Allah tsine wannan shekara, ka shekarar bara ba ta yi ba, ai bana ba ta yi kyau ba. Babu kyau. Me laifin bara? Me laifin bana? Suna da iko da kansu, su suka halarci kansu, su suka kawo kansu. In ka duba abin da ya faru a bara, ai ba laifin bara ba ce, waɗanda suke cikin ne suka kawo. Alga misali, imma mu muka taimaka abin ya lalace, ko kuma Allah kawo jarraba daga gare shi. Yasa kaddara ta Ubangiji take zuwa mai khairihi wa sharri, imma ta zo mai alkhairi ko ta zo mai sharri, wa huluhi wa murrihi, ta zo mai zaki ta zo mai ɗaci. Amma dukkaninsu daga wajen Allah suke, sai dai alkhairi daga wajen Allah yake ga baki ɗayansa, sharri kuma ba daga wajen Allah yake ba, amma Allah ne ya halicce shi. Wannan yana da kyau a fahimta. Sharri ba Allah ne sako shi ba, amma Allah ne ya halicce shi. Bai ma'ana Allah baya tunzura ka, ya tirsasa ka a dole sai ka faɗa shari'a. Dan adam da kansa yake. Yasa Allah ce zalika bima kasabat yadaka wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. Wannan hannunka ne ya jawo maka duk sharri. Yasa an sanar ke a cikin addu'a wa sharru laysa ilayka. Sharri ba daga gare ka, amma alkhairu kulluhu ilayka. Duk alkhairi daga wajen Allah yake, amma sharri ba daga wajen Allah yake ba. Sai ga sharri idan ya zo akwai dalili. Amma idan punishment gare mu gaban Allah, Allah ya Allah kiyaye, wani a ɗauke masa babur ɗinsa, a ɗauke masa motarsa, a ɗauke masa wayarsa, ko gidansa ya ruguje, ko jiya da aka yi bishiya ta faɗo gidansa, sai ce astaghfirullah, ashe akwai ƙarshe, bishiya ma ta ruguje ban ta dan adam. Sai kuma wajen Allah astaghfirullah, astaghfirullah, Allah kare mu, Allah kare mu. Da kuwa hankalinsa a kwance yana wuce bishiyar nan ya manta da ita ma, ya manta da ita. Ta yi bishiyar tuntuni ma gara ta rarrake ta, baya lura. Da ya gane tuntuni sare ta da cikin haka bai kasance haka da laifinsa a ciki. Ko kuma Allah so yake dawo hanya yana abin da bai dace ba, ko kuma Allah so yake ya masa hukuma akan laifin da yi musbaqan before, sai mutum ya tuba. Yasa Allah yake aiko da sharri idan mutum kada ya fada ciki. To la tasubbu dahr, Imam an yake cewa abin da ake nufi a nan wa hadhin nawazil, abubuwan da suke afkuwa suke saukowa a duniya, la yaqa'na bi anfusihinna, ba wani sharri zai faɗo da kansa. Yasa sallallahu yake cewa la adwa wala tiyara. La adwa shine cuta, mutum ya kamu da corona sannan wannan ta tashi daga jikin wani ta zo ta faɗa kaina, ba zai yiwu ba. Ana kwalara, kwalara ta tashi da kanta ta faɗa kan wani da kanta a bisa raɗin kanta, ba zai yiwu ba. Babu tiyara, babu ce ba superstition. Za ka tafi ka ga farin zakara, ka wannan farin zakara ya zo, ko alheri. Amma ka ga bakin zakara, kai wannan bakin zakara babu shari, gwara mu koma gida. Ba su wani baya tasiri a kanka, ya kalle ka za ka yi arziki, ya harare ka ka talauci, babu. A fim ne ake wannan, ko renin wayo, babu shi da gaske. Ba wanda rayuwarka, lafiyarka, arzikinka, ci gabanka yake hannunsa sai Allah. Shi za mu ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kai da muke bautawa, kai da muke neman taimako gare ka. Ka riƙe wannan ka tsallake. Sannan idan suka zo kuma akwai dalili, wa yake sanya nawazil, musiba, bala'i? Allah ne. To amma kuma akwai hadisin da yake cewa firra min al-majzubi firaraka min al-asad, fir min al-majzub firaraka min al-asad. In kaga kuturu kai gudun yadda zaka guje wa zaki, ka guje wa kuturu. In ka zo sallah masallaci kuturu ya shigo, zaka iya baya, babu laifi. Kada ku haɗa kafa, babu laifi. To amma me ake nufi a nan?
Abin da ake nufi, cutar kuturta, ita kuturtar ta kalli mutum ta ce dan shigo jikinka da ƙarfinta ba zai yiwu ba, sai Allah ya yarda. Nawa ne suka gaisa da kuturu ba samu kuturtar ba? Sai ga kuturu da matarsa lafiyar ta kalau fes, ko kuturu da ɗansa lafiyarsa kalau, ko kuturwa ce ta haife shi amma bai samu cutar ba. Kaga ashe sai Allah ya ga dama. Inda kuturta ce da duk garin da mun zama kutare tuntuni, yanzu ne suka ragu. Da masallatai da yawa sai ga akwai kutare. In ka zo ba shi kuɗi sai ga hannunka ya taɓa shi, kana zama kuturu. A ai sai Allah ga dama, kullun yusibana illa ma kataba Allah lana, shikenan. To yasa bai kamata ka ce addar zamani, tsinannen zamanin nan, ka zamanin nan bai ba, ka wannan damina ta yi lalata, ba ruwanta, Allah ne ya guta. Kamar iska jadda aka yi ka ta tsine iska, mai laifin iska? Allah ya turo ta dan ta gyara, ko ba gyara ta yi ba? Gyara ta yi, ta gyara hanya inda wanda suka kwangila ba ta yi ba, a gane sun yi cuta a wajen. Yes, nace ya kamata jiya gwamna ya fito ga garin ya ga gane wanda suka masa aiki a Ojoro nan ran about ɗin da suka hana mutane wuce ran Juma'a. A ce ran Juma'a ku rasa ran da za ku gyara ran about sai ran Juma'a, kuma a garin Kano ko ku samu santa, duk wanda ya ballo daga Zaria Road, daga hanyar Wudil nan yake bullowa ya zo shiga Kano, sai ku tare wajen daga 11, 12. Haba da Allah, ba kyauta ba. Sannan suka ran about suka masa wani tudu, ya tudu a wajen, ruwan ya gangaro wajen hanyar shigowa Haɗeja Road ɗin. Duk motar take kasanta abu da yake ta mutu, ta yi shahada. Kaɗan ne suke tashi, kaɗan a dai ya sau ma sai an yi sanda. Da haka duk wanda san zai shahada kada ya shiga. Da aka dinga bayanin yadda zaka shiga, yadda aka dinga pressing ɗin totar ɗinka. Allah ya gyara mana. Saboda haka mutum kada ya zagi zamani. Kamar da wannan darasi ne, kar ka zagi matarka. Kana da arziki ka auro mace ta biyu ka talauce, kar ka zage ta. Da kana jin daɗin ka sai kai aure sai ka talauce. A'a, kana nan gidan da arziki koma wani gidan wata unguwar sai ka talauce, kar ka zage wajen, ba laifinsa ba ne. Hadisi mai lamba 769, qala haddathana Isma'il shine ibn Abdullah ibn Abi Uwais ibn Malik ibn Abi Amir Abu Abdullah, mutumin Madina, saduqun akhta fi hadithin min ghairi min hifzi, ya haddace hadisi amma kuma ya kuskure hadisan da ya bayar da ka. Allah ya kinsa a shiga ta 126, mal Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito masa. Qala haddathani Malik, da Malik Imamu Dar al-Hijra, Malik ibn Anas, babban malami. Allah ya ɗauke sa a shiga ta 179, malami ne wanda yake la yujara, ya fi kowa sanin ruwat da kuma zaɓar su a cikin ilimin hadisi. Sabul Muwatta, mai littafi Muwatta, wanda bai ba da fada fatawa ba sai da malamai guda 70 suka bashi, suka yabe shi, lalle ya dace ba da fatawa, ya fara ba da fatawa. Wani suka ce shekara 15, wani suka ce shekara 17 ya fara. An Abi Zinad, daga Abu Zinad shine Abdullah bin Zakwan al-Qurashi, maulahum Abu Abdurrahman al-Madani, mutum Madina, an san shi da suna Abu Zinad. Shi ma Abu Zinad faqihi ne, mai ilimin fiqh ne. Zaka ji aka kawo shi qala Abu Zinad, Abu Zinad ya ce thiqa ne tabbatacce. An al-A'raj shine Abdurrahman ibn Hurmuz, A'raj mai dingisawa. Wannan ba zagi ba ne, an faɗe shi dan a gane wa ake nufi. Amma idan aka faɗi yanayin halittar mutum dan a wulaƙanta shi, wannan kuma an ci haƙƙinsa. Amma a faɗa dan a bambance shi da wani, to yasa malamai suka ce al-A'raj ya shahara ma da lakaminsa al-A'raj, mai dingisawa. Ko dingisawa yake bawan Allah, amma hadda shi hadisin ma'aikin sallam yayi hujja ne, thiqa ne, thabtun, malami kuma. Yaqulu Imam al-A'raj malami ne. An Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, annabi sallallahu alaihi qala, wannan hadisin isnadin za ga ya zo da mutane nawa? 1, 2, 3, 4, 5. Kuma si na Imamu al-Bukhari da mun karanta, kuma akwai ruba'i nasa. Me ruba'i? Wato malami ya to hadisi tsakaninsa da annabi mutane huɗu, ɗaukaka ce. Ka rubuta hadisi tsakaninka da annabi mutane uku, ɗaukaka ce. Wato ka kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalle yadda malaman hadisi suke neman, yasa ulul isnad suke nema. Idan a wannan garin Kano akwai malamin da zai ba da hadisin da nake nema, amma tsakaninsa da annabi mutane huɗu, sai na ji akwai malami a Lagos tafi kilomita nawa, 1000 da yan kai, akwai malamin da zai ban hadisi tsakaninsa da annabi uku, sai su tafi hacin su ɗauko su bar nan. Haka magabata na ƙwasu sai su bar Makka da Madina su tafi ƙasar Yaman Sana'a su ɗauko hadisi, ko je ƙasar Iraq su ɗauko hadisi, saboda malamin yana kusa da Annabi wajen ba da hadisi sallallahu alaihi wasallam, saboda kwaɗayin samun albarkar magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ce Annabi sallam ya faɗa, la yaqulanna ahadukum, la yaqulanna hani a kul ɗayan ku ya ce ya khaybatad dahr, tar da wannan zamani, ka ya ma irin kalli irin lalace wannan zamani. Ad-dahr shine zamani. A kullum mutum ya faɗa haka, fa inna ad-dahra huwa Allah, saboda zamani shine Allah, Allah shine zamani. Ya zo a cikin wani hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Adab al-Mufrad, Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito a cikin Kitabut Tafsir a cikin Sunan. Allah ke cewa fa inni ana ad-dahr, lallai ni ne zamani, uqallibu al-layla wan nahar, ina jujjuya dare da rana, fa idza shi'tu qabattuhuma, in na ga dama sai na riƙe su cap, babu dare babu yini. Kaga wannan ana mana tsokaci, lallai mutum ya hankali da dare da rana. In Allah ya ga dama sai riƙe, ba daren ba rana, sai me kuma? Shikenan. Dan adam tsallan me yake yi? Saboda akwai dare da rana. Da yini zai je abu, da dare zai je wani abu. Da yini zai samu abincinsa, biyan bukatarsa, ya samu Allah ko ya aikin alkhairi. Da dai kuma ya je buya, ya ma alkhairi ko sharri. To in Allah ya riƙe su ba, ba rayuwar, ba rayuwar. Baka mutum kare zagi zamani, a kulkace zamani bai daidai ba, bar ruwan zamani, shi ma Allah ne halicce, Allah ne halicce shi. Fa inna Allah huwa ad-dahr, ay huwa la ghayruhu muqallibul hawadith fi ad-dahr. Ba wanda ke caccanza zamani da yanayi da mai kyau da mara kyau sai Allah. Hadisi na ƙarshe wanda ina ji akan sa za mu tsaya, hadisi mai lamba 770. Ɗaya hadisi na makaranta ya zo a cikin Muwatta Imam Malik, kuma Ibn Uyayna, Ibn Hibban ya rawaito shi, haka Tabarani ya rawaito shi, Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna. Hadisi ne wanda ya zo ta hanya mai kyau. Akwai ya zo ta hanyar Ma'mar an Zuhri an Musayyib an Abi Hurairah, ta hanya ta daban, marfu'i ne shi ma, hadisi ne ingantacce. Hadisi mai lamba 770, Imam Ahmad ya rawaito shi ta hanyar Humam an Abi Hurairah, Al-Bukhari da Muslim sun rawaito shi da wannan lafazzuka za mu karanta na Adabul Mufrad. Imam Bukhari ke cewa qala haddathana Muhammad bin Ubaid, shine Ibn Maimun Al-Madani At-Tabban At-Taymi, maulahum saduqun yukhti, saduqun ne yukhti, yasa hadisin ya zama hasan da gairi. Saduqun ne, an yadda da addinin sa, ga azumi, ga kiyamul layli, ga ibada, masha Allah, mutumin arziki, sai dai kuma haddasa ba ta da ƙarfi, yana kuskure. To tunda kuskure, hadisin ya sako daga sahihi, saboda hadisi sahihi kowa thiqa ne. To dan aka samu da ba thiqa ba, saduq, sai hadisin koma hasan. Qala haddathana Hatim ibn Isma'il, shine al-Madani Abu Isma'il al-Harithi, maulahum, asalinsa da garin Kufa yake. Garin Kufa yana garin Iraq yanzu, Kufa. Sahihul kitab, littafin sa ba matsala, in zai baka hadisi daga littafin sa hujja ne. Amma saduqun yahim, in zai baka hadda daka to saduqun ne, amma yahim, yana wahami. To kaga mutane biyu suka hadisin ya zama hasan da ghairihi, ya cewa ya zo a guraye da dama. An Abi Bakar ibn Yahya al-Ansari, daga Abubakar ibn Yahya al-Ansari, shine Ibn Nadr as-Sulami. Imam Dhahabi ya cewa la wuthiqa wala du'ifa, babban magana. Shi wannan bawan Allah Abubakar ibn Yahya al-Ansari la wuthiqa, ba a yabe shi ba, wala du'ifa, ba a rauna shi ba, ba yabo ba fallasa kenan. Yasa Hafiz ya ce mastur, masturul hal, wato ba a san shi ba, masturul hal. To wannan hadisi ya wannan bawan Allah ya sa hadisi ya sake rauni har ila yau. An abihi, daga babansa. Waye babansa? Shine Yahya ibn Nadr al-Ansari al-Madani, mutum Madina, thiqa, yarjajji. To mutane uku suka sa hadisin nan ya zama warwas, amma Bukhari ya rawaito shi da Muslim. To rawaito Bukhari da Muslim yasa hadisin ya taso. Ya taso saboda su me suke yi? Suna yantakhibuna rijal, suna zaɓen mazaje na masu rawaito hadisi, ba kowa suke rawaito a wajensa. Kuma idan ma mutum yana da aibi, sai ga sun rawaito hadisin da ba shi da aibin. Aibin mai kama a ce da ya tsufa ya hargitse, ƴaƴansa 10, baya gane sunan na farko, baya gane sunan na ƙarshe. To haka ma hadisi guda 10, sai ɗauki sunan hadisi na farko jerawa na ɗaya. Haka abu ilimi ya lalace. To amma su sai su rawaito hadisin lokacin kafin rawun ya samu irin wannan matsala, sai a karɓi hadisinsa. An Abi daga Abi Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam qala la yaqul ahadukum, kada yanku ya ce ya khaybatad dahr, tir da wannan zamani, ya lalace wannan zamani, wannan shekarar ba ta yi ba, tsinanne wannan shekara, me ka tsine mata ma, subhanallah.
Qala Allahu azza wa jalla, Allah yake faɗa mai girma ɗaukaka, ace ana dahar. Allah ce da kansa ana dahar. Allah shine zamani, shine tsawo, shi Allah ce zamani. Zamani ba yiwa sai da Allah. Ursulul laila wan nahar, ni nake aiko da dare da rana. Ba da za a yi dare da kansa ya zo ko yini ya zo da kansa, ba zai yiwu ba. To da ɗaya da za su zo da kansu, za ga wani ya riga ɗaya, sai dare ya zo ki tafiya. Ayi ayi ya tafi ki tafiya wallahi. A ta bacci kenan. Ko kuma yini ya zo ki tafiya, ai tashar rana, dare ya zo ba inda zai zo, wanda yini yana nan a zo. Amma da ke aiko su ake dole su zo, dole su tafi. Akwai wanda ke aiko su. Fa da shi'tu qabattuhuma, inda na ga dama sai riƙe su. Allah sai riƙe su. Sai Allah da yake magana akan lokacin da yake bayan sallah asuba rana ta fito. Yace da ya ga dama, ya ce la ja'altuhu sakinan, sai Allah mai da shi sakinan, mai sukuni da ci gaba. Thumma ja'alna shamsa alaihi dalila thumma qabadna, sannan mu riƙe shi. Wannan lokacin da zai fito rana bata fito ba, kuma alfijir ya fito, shine adh-dhill, inuwa. Am tara ila rabbika kayfa madda adh-dhilla, baka duwa za ka lokacin Ubangiji ya tsawaitar da wannan dhillin, baya cikin dare, baya cikin alfijir, ko baya cikin fitowar rana. Lokaci ne Allah ya shi na daba. Bisa lokaci ne mai albarka ga mai zikiri ya zikiri, ga mai muraja'a Qur'ani ya muraja'a, ga mai katin jaraba ya katin jaraba. Ina ji mai lissafin kuɗi ma in yayi zai masa amfani a lokacin kafin ya fita. Lokaci ne mai kyau. Bisa duk wanda ke bacci baya samun albarkar lokacin. Ba a bacci wannan lokacin, wanda ya san kansa baya bacci a wannan lokacin. Yasa ka tashi gaba abinka ƙarfe 10 zo ka kwanta, 11 kwanta kafin azhar. Walau sha la ja'alahu sakinan, da Allah garan sai mai da wannan yanayin ya tafi, babu dare babu rana, a tafi haka. To Allah shi yake riƙe da wannan ce fa idza shi'na fa idza shi'tu qabattuhuma, inda na ga dama zan riƙe su ne gaba ki da arsa su. Sai sake cewa wala yaqulanna lil inabi, kada a cewa inabi, inabi shine dan abin da aka sani mai daɗi, grapes. Inabin nan yana zuwa kore kore, yana zuwa yellow yellow, yana zuwa mai duhu duhu, baki baki da bunni bunni, yana daɗi masha Allah. Yana ƙara fasaha, yana ƙara ƙwaƙwalwa suka ce, yana ƙara farin ciki, ko ba haka ba? Kada ka kira shi alkaram. Alkaram wato shine karamci. Kada ka kira shi da wannan suna. Fa innal karam ar-rajulul muslim. Alkaram shine mutum musulmi. Kada kira annabi karam. Su abin da suka ce ilimi karam sun faɗa tun a zamanin jahiliya. Idan ya zo a nunansa akwai daɗi, in ya zo a bushensa akwai daɗi. Shine zabibi. Za ka ce da zabibi ana kek da shi da wasu abubuwa, ana sai da shi a buhu kilo kilo. Kuma sannan su sanya shi su rufe shi a cikin tukunya ya kwanaki ya zama giya. Giyarsa mai daɗi ce. Kaga karam kenan, karamci kenan. In ba ko zo ka bashi a zamanin jahiliya ba yanzu ba. Ai mun afuwa. Yace kada ku kira annabi karam, ku kira musulmi karam. Ko da musulmi tare da shi akwai mai, akwai imani, akwai shari'a, akwai tsoron Allah, akwai al'inaba koma ga Allah, sannan da siffofi wanda suka dace da musulmi, mai bayarwa, mai tsoron Allah, mai tuna da Allah, mai tausayin bawa. To wannan shine ar-rajul muslim, shine al-karam. Wannan shine hadisin da muka ɗauka yanzu. Hadisi ne wanda yake ya zo a cikin hanyoyi da dama, kuma ya inganta. Na Muslim ya rawaito shi da Imam Ahmad da Imam Hakim, Imam Tabarani, wanda akan sa za mu tsaya insha Allah. Sati mai zuwa za mu dora. Na'am. Alaikum salam.
Na farko,
Na san sani.
duba da hadisin da ya kawo a wannan rango bai inganta ba. Idan ya fito aka ce ya shanye ruwa, za mu ɗauke shi a canfi ne ko ya za mu kira shi a addini?
To wannan tambaya ce mai kyau, saboda kada a yi mun fahimta a bebaiwa. Allah saka da alkhairi. Shi umuru al-zawahir at-tabi'iyya shine natural phenomenon na rayuwa. Tsawa, hadari, iska, guguwa, duk Allah ne yake aiko su. Sannan akwai abin da aka saba ana ganin yau da gobe. Mafi kakanninmu in su ga hadari daga gabas ya taso, Su ce za a yi ruwa, kuma sai ga an yi ruwa. In damina bata zo ƙarshe ba, shine zaka ga suka ce idan hadari ya taho, guguwa tana bayansa, kora shi take. Ko da an yi yayyafi, za a yi yayyafi amma sai tafi. Wani sa'in sai iskar ta rarraka shi fur ya tafi.